To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun 'yan ta'adda a ƙasan Nijar sun kai wani mummunan hari wanda suka kashe aƙalla sojoji 17, sannan kuma wasu suka ɓata wanda har yanzu ba a gansu ba, wasu kuma aka jikkata su. Shi dai irin wannan hare-hare na ta'addanci lallai yanzu ana fama da shi a ƙasashen duniya da dama, inda za ka ga ana cikin zaman lafiya kawai 'yan ta'adda za su yi ƙungiya su kawo ma mutane hare-hare haka kawai ba su ji ba ba su gani ba, inda wani lokaci harin za ka ga ya shafi jami'an tsaro ne kai tsaye, jami'an tsaron soji ko 'yan sanda ko 'yan banga, haka kawai a kama su a yi musu kisan gilla, inda kuma wani lokaci wannan hari lallai yakan shafi mutanen gari ne, wanda za ka ga kuna zaman lafiya wa'innan 'yan bindiga za su shigo da manyan makamai, inda za ka ga sun zo sun kashe wasu da dama, sannan kuma su kwashi wasu su tafi da shi daji. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci su irin wannan 'yan ta'adda idan sun zo sun kama duk wanda suka kama suka tafi da shi daji, sannan kuma suka kashe duk wanda suka ga dama suka kashe, za ka ga jami'an tsaro ba su cika matsawa akan cewar lallai sai an kamo su ba. Amma kuma abin da zai baka haushi shine idan da tsautsayi zai sa wa'innan jami'an tsaro sun zo za su yi garkuwa da kai, ko kuma ma sun kawo maka hari a matsayinka na jami'in tsaro ko kuma a'a civilian, kana da makamin da za ka iya tunkarar wayannan 'yan ta'adda, to za ka samu nasara ka kama ɗaya daga cikinsu ka kashe, sai ka ga su kuma jami'an tsaro a ƙarshe kai za su kama, inda za a fara cewar lalle ka ɗauki doka da hannu. Kuma irin wannan abubuwan da jami'an tsaro suke fitowa suna yi ƙuru-ƙuru, kowa ya san cewar ba adalci ne ba, domin babu yadda za a yi shi wanda zai kawo hari ba a hana shi ba, sannan kuma kai da za ka kare kanka a ce za a hana ka. To lallai wannan abin yakan biyo da cutarwa baya. Abin da zai baka haushi shine irin waɗannan 'yan ta'adda ko da yau tsautsayi ya sa an kama su, za ka ga ba a tsaya a yi musu cikakken hukunci wanda ya dace da dokar ƙasa. In kuma ana amfani da dokar addinin Musulunci, to ba za a yi musu hukunci daidai da abin da addinin Musulunci ya tanada ba. To yana daga cikin abin da ya sa kuke ganin lallai irin wannan hare-hare na ta'addanci yana da matuƙar wahala a daina yin sa. Amma yau idan aka ce duk wanda aka kama ya aikata irin wannan mummunan laifi za a tsaya a yi mishi hukunci daidai da abin da ya aikata, to gobe wanda yake shirin aikata haka lallai zai kiyaye, ba zai taɓa aikatawa ba. To amma abin da zai baka haushi shine sai ka ga an kama mutum ɗaya wanda ya sanadiyar kashe mutum 1000 ko sama da haka wani lokaci, wai sai ka ga idan an kama shi an kai shi kotu, ga ɓata lokaci da aka yi ana shari'a, sai ka ji an yanke mishi hukuncin shekaru 10 ko shekaru 20 a gidan yari, wanda kuma kowa ya san wannan hukuncin banza ne, domin dama ai ko a dokar ƙasa lalle ce aka yi duk wanda ya kashe wani lalle a kashe shi. To amma kuma wai sai ka ga an yanke mai hukuncin shekaru. Kuma duk shari'ar da ka ji an ce lallai an yanke mutum hukuncin shekaru, to wannan maganar banza ne, domin ko da ka kaddara an ɗaure shi a gidan yari, in ya samu wasu shekaru kaɗan, ƴan uwan shi za su iya lallaɓawa su je su ɗauki kuɗi mai nauyi su ba alƙalai cin hanci, a ƙarshe wanda kuma sai ka ga an ba da belin shi ya dawo ya ci gaba da abin da yake na ta'addanci. To amma inda ce yau duk wanda aka tabbatar da an kama shi da laifi dumu-dumu akan kashe wani jami'in tsaro ko kuma a'a kashe wani civilian kawai, lalle shi ma an yanke mishi hukuncin kisa ne. Kuma idan an yanke wannan hukuncin kisa take yanke, lalle kotu ta ba da dama a je a kashe shi, shikenan har abada ya zamanto wannan babu shi, sai dai idan wani ya taso. To inda haka ake, lalle ni na tabbatar 'yan ta'adda da an sake rage yawan su da dama. To amma matsalan yanzu ba haka ake ba, wai in dai an yanke maka hukunci ma, ko da hukuncin kisa ne, a'a za a je aje ka gidan yari ne kai ta zama, inda idan ka ɗauki wani shekaru, shekaru 5 ne, a'a shekaru 10 ne, wata gwamnati kuma sai a zo a ce lalle yanzu wai ya gyara halinsa, daga nan sai ka ga an maka afuwa an sake ka. To irin wannan shiriritar da gwamnatin ƙasa take ko da wani lokaci, to lallai shi ke sa ka ga 'yan ta'adda sun ci gaba da kai har-hare, kullum suna kashe mutane ba tare da sun tsoro ba. Domin yanzu irin power da 'yan ta'adda suke da shi a cikin ƙasashen Afirka, to lallai za ka ga talakan ƙasashen to su ba su da irin wannan power. Domin yanzu ko da wani lokaci za ka ga 'yan ta'adda sun shigo sun buɗe mutane wuta haka kawai babu gaira babu dalili, amma su talaka za ka ga Duk lokacin da suka yi yunƙuri su yamo gayya akai, to sai kaga laifin ma kacokan yana komawa a kansu ne. To shi yasa kake ganin wannan barnar ta yanzu ta riga ta yawa, hatta sojoji za ga su ma ba su sha ba. Ta inda yanzu kuna ganin wannan harin yanzu da 'yan ta'adda suka kawo a ƙasar Nijar, kuna ganin hatta shugaban sojojin na wannan tawagar shi ma fa sun halaka shi. Kuma irin abin da ya faru kenan cikin satin da ya gabata a ƙasar Najeriya, wanda shi ma lallai shugaban sojoji ya dawo tare da tawagarsa, inda 'yan Boko Haram a lokacin nan suka yi mishi kwanton ɓauna gaba ɗaya, inda suka kashe wasu sojoji daga ciki, sannan kuma su ma haka wasu sojojin suka ɓata, wanda a wannan lokaci shi kwamandan sojojin lalle Allah bai mishi rasuwa ba, ya gudu ne, inda ya samu wani guri a daji ya ɓoye, inda kuma aka dinga magana da shi ta waya, inda ya faɗa inda yake. To amma abin da ya ba mutane haushi shine wai wannan soja kafin a ce lalle ƴan uwan sojoji su ƙoƙari su je su ceto shi daga cikin wannan daji da ya nuna inda yake, to amma kuma sai ga su irin wa'annan ƴan ƙungiyan sai ga shi sun bi salsala sun je sun kama wannan janar na soja, shikenan sun kashe shi. Abin da zai baka haushi shine irin wa'annan mutane ya kamata ka kaddara in tsautsayi ya sa lallai yan ta'adda sun kama su sun kashe su, to lallai a ce akwai wani kuɗi na musamman wanda gwamnati za ta dinga taimakon iyalansu da su, tunda ka san wani duk wanda ka ga irin wannan za ka ga yana da matan shi, sannan kuma yana da 'ya'yansa, kuma yana da ƴan uwa da abokan arziki wanda yake taimakon su. To amma wani lokaci sai ka ga lokacin da mutum yake lalle yana kula da iyalansa 100%, to amma kuma da zaran ya mutu za ka ga babu wanda zai ƙara tallafa ma iyalansa. Abin haushi ma za ka ga ita gwamnati da ya ma hidima har ya rasa rayuwarsa akan hidimar gwamnati, za ka ga babu wani dan kuɗi ko wani kula da ake da iyalansa, haka za a bar iyalansa a wulaƙance, wanda kuma shi kanshi irin haka yakan rage ma jami'an tsaro ƙwarin gwiwa na shiga wannan aiki. Duk da dai da dama za ma masu shiga irin wannan aikin zaka samu 'ya'yan talakawa ne, lalle ba 'ya'yan masu kuɗi ne ba, domin duk 'ya'yan masu kuɗi za ka ga su irin wannan aikin ba a sa su. Zaka ga ko da wani lokaci su 'ya'yan masu kuɗi daga su fito siyasa su mulki al'umma, sai ka ga an ba su riƙon wani manya-manyan kamfani. Shi aikin da 'ya'yan masu kuɗi suke nan kenan. Wasu ma za ka ga kwata-kwata su ba su yin sana'a, domin menene? Iyayensu sun riga sun tara musu kuɗi tun suna raye da jikokinsu. Za ka ga ko da iyayensu sun mutu, sai dai wannan dukiya da suka bari lalle na kamfanin iyayensu shi a cigaba da juya musu, lalle ana ba su kuɗi. Su abin da suka sani kenan, kwata-kwata ba san talauci ba. To amma kuma za ka ga mafi yawanci su wannan jami'an tsaro da ake sawa za ka ga 'ya'yan talakawa ne, wanda wani ma za ka ga ya yi karatu shekara da shekaru yana neman aikin ma da za a samu a sa shi ya fito a jami'in tsaro. To amma kuma ikon Allah za ka ga bai ma samu za a ɗauke shi, bai ma samu wanda zai ɗauke shi aikin nan ba, inda za ka ga wani lokaci mutum ma har sai ya ba da kuɗin dubbannan kuɗi domin cin hanci a samu a sa shi wannan aikin. Abin da ke faruwa kenan. Wani ma lokaci sai ka ga sai ka yi aiki na shekara guda, wanda zai ma hanya yana kwasar wannan albashin. To idan ma ka ci sa'a kenan fa an sa ka aikin ka ga da sauƙi. To wani ma a ƙarshe zai gama karɓar kuɗinka ya yaudare ka, sannan kuma aikin ya ƙi samun maka aikin. Abin da ke faruwa kenan. Domin yanzu duk mai bibiyan shirin Brekete Family zai ga irin waɗannan matsaloli da dama ana samun su, inda za ka ga mutum ya gama karatu yana saman banza, yana neman aikin da zai yi, amma kuma bai samu aikin ba. Sannan kuma wani sai ya ruɗe shi cewa lalle zai samu mishi aiki. Ka duba ka ga fa tsabar rashin tausayi da mutanen mu suke fama da shi. A haka sai ka kuma ya yaudare ka, inda zaka je ka ciyo bashi ko ka ɗauki wani ƙaddaran ka ka siyar, ka ɗauki wannan kuɗi ka ba mutum kai a matsayin cewa lalle zai sama maka aiki. To amma kuma a ƙarshe shi kanshi ba sama ma aikin zai ba, a'a, ya karɓi wannan kuɗi ne domin ya ƙara cutar da kai. Abin da ke faruwa kenan. Sai kaga kai a zahiri ba fa ka san a cutar da kai, to amma kuma sai ka rasa ya aka kai kake da kuma ka haɗa baki da wani kuma sannan a cutar da wani, saboda tsabar rainin hankali da rainin wayo. Irin wannan kuma lokaci sai ga idan an kai mutum ƙara, sai kaga kuma a ƙarshe ya zo ya yi da na sani, domin kowa san kawai cewar duk wanda ya amfani da kakinsa a matsayin shi na jami'in tsaro ko kuma a'a a civilian, yau kai amfani da shi kai yaudar wani, aka kai ka ƙara, kuma har aka gane cewa lalle ka zalunce shi, to a ƙarshe fa ka san cewar akan kore ka aiki ne. Duk da dai wani lokaci da dama su kansu jami'an tsaro abin da yasa suke yin haka shine idan jami'in tsaro ya cuce ka a matsayin ka na civilian, idan ka kai ƙara gurin 'yan sanda, zaka ga lalle goyon bayan shi za su yi. Sannan kuma ko da an je kotu zaka ga da lauya da 'yan sanda za ka kansu duk ya haɗu guri ɗaya ne. Kai civilian lalle in baka da ko a gwamnati, a ƙarshe sai a juya maka baya. Kuma irin wannan salon da shari'a ta ɗauko a kowace ƙasa ma, ba wai iya ƙasar Najeriya ba, ana samun irin waɗannan matsaloli. To shi ke sa lalle kake ganin shi wannan har-hare na ta'addanci yana yawaita. Mutum zai ce to tunda ya zo kotu kuma ba a mishi adalci ba, to bari ya ɗauki makami ya rama. To wajen wannan dalilin yake sa kenan kake ganin 'yan ta'adda kullum sa ta ƙaruwa, kuma sannan su zo su buwayi mutane, inda kuma za ka ga an rasa yadda aka yi irin waɗannan matsaloli suke faruwa. Sannan kuma idan abu ya faru irin wannan, a rasa yadda za a yi a maganin shi. To irin waɗannan matsaloli da dama su suke jawowa rashin adalci da shugabanni suke yi Da kuma alƙalai suke yi wajen yin shari'a. Amma yau da a ce lallai duk idan irin wannan ta taso, to lallai alƙalai za su tabbatar mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa ba tare da an taɓa mishi haƙƙinsa ba. To ni na tabbatar irin wannan hare-hare da kuke gani ko da wani lokaci 'yan ta'adda suke kawowa, za a samu sauƙin su. Amma da dama za ku ga wasu wanda kuke ganin a matsayin 'yan ta'addan nan, lalle irin wannan zaluncin ake musu lokacin da suke mutanen arziki kafin su fara wannan harkar ta'addanci. To sannan kuma sai ga mutum ya je ya kai ƙara inda ya kamata lalle gwamnati ta saurare shi, ta duba irin zaluncin da aka yi mishi. To amma maimakon a duba irin wannan, sai kaga lauyoyi sun amfani da wannan dama sun karɓi kuɗi wurinsa, 'yan sanda sun yi amfani da wannan dama sun karɓi kuɗi gurinsa, alƙalai sun yi amfani da wannan dama an karɓi kuɗi gurinsa. To a ƙarshe sai a ƙara jefa shi cikin bala'i. To dalilin haka sai ga shi ma ya kwammace cewar lalle to bari ya ɗauki doka da hannu. To sai ga ya je ya nemi 'yan iska. A ƙarshe in yana da hanyar da zai mallaki bindiga, sai ya mallaki bindiga. To daga baya sai su dawo sai su addabi mutane. Sannan kuma sai ka ji an zo ana wai wai wai, lalle irin wannan har-hare da 'yan ta'adda suke kawowa lalle ba a jin daɗin sa. Wanda kuma wani lokaci idan an kama ɗan ta'adda ana tattaunawa da shi, shin menene yasa ya fara wannan harka, yake kama mutane ke kashewa, sai ka je na faɗin bayanai filla filla. Kuma sai ga eh lallai cikin bayanan da yake faɗa, to lallai fa da gaskiya. Kuma sai ga lallai dole ne a yi mishi uzuri, domin da a ce tun farko kafin ya fara wannan harkar ta'addanci, lalle lokacin da aka zalunce shi, lalle gwamnati ta tsaya ta yi mishi adalci kuma an tsaya an karɓo mishi haƙƙin shi, to da fa halin da yake shiga ciki, to lallai yanzu ba zai taɓa shiga cikin shi ba. To ashe kaga rashin adalci da ake ko da lokaci lallai shi ke jawo irin waɗannan matsaloli. To shi yasa ko da lokaci muke kira ga shugabanni, lallai zalunci ba nasu ba ne ba. Alƙalai da lauyoyi da 'yan sanda, to dole su ma zalunci ba nasu ba ne ba, dole sai sun gyara. To idan aka ce sun gyara irin waɗannan matsaloli, to lallai kowa zai gyara irin wannan matsaloli. Amma matuƙar su a matsayin su na wanda lallai haƙƙin al'umma yake hannunsu kuma wurin su ake zuwa kai ƙara, lallai idan ba su gyara irin waɗannan aƙidu ba na zalunci da suke ko da lokacin, to lallai fa a sani fa 'yan ta'adda ba su daina irin wannan zalunci da suke ba. Amma ko da lokaci su irin waɗannan wuri na shari'a, lallai idan sun gyara abubuwan da suke, to lallai su kansu azzalumai su kansu za su daina irin waɗannan abubuwan da suke yi. Domin dama ko da lokaci da ƙaramin zalunci ne yake girma har ya zama babba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Akalla sojoji 17 na rundunar jandarme ta ƙasar Nijar sun mutu a ranar Laraba sakamakon wani hari da mayaƙan ƙungiyar Islamic State of Greater Sahara suka kai a sansanin tsaro da ke kan hanyar Tera a Yamai. Majiyoyin tsaro sun shaidawa kafar sadarwa ta Zagazola Makama cewa harin, wanda aka kai shi da yammaci, ya haɗa da 'yan ta'adda ɗauke da manyan makamai da suka fafata a sansanin jandarme ta hanyar amfani da harbi kai tsaye da bama-bamai na hannu da kuma sauran dabarun yaƙi. Rahotanni sun nuna cewa jami'ai 17 na sojojin, ciki har da shugaban tawagar wanda shine kyaftin, sun mutu, yayin da wasu 34 suka samu raunuka masu tsanani. An kuma ruwaito cewa wasu sojoji da yawa sun ɓace, wanda har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba. Maharan sun lalata motocin aiki da dama na soji, sannan kuma sun tafi da wasu, haka kuma sun kwashe kayan yaƙi na sojojin da makamai kafin su janye daga wannan wuri. Hukumomin tsaro a ƙasar ta Nijar dai sun aika da ƙarin dakaru zuwa yankin bayan faruwar lamarin, tare da tura jiragen leƙen asiri domin bin diddigin 'yan ta'addar da suka gudu. Wannan hari da aka kai ya ƙara nuna yawaitar hare-hare da aka tsara wanda ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke kaiwa a yankin iyakoki uku na Nijar, inda jami'an tsaro ke ci gaba da fafutukar yaƙi da ta'addanci. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.
Dai wannan abin da kuke gani, vélo ne guda biyar, keke a Hausa guda biyar, wai Faransa cikin ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Gabon, wai suka ba police kin capitale kin Libreville. Gabon, ga wanda bai sani ba, ƙasa ce mai arziki, kuma duka girman Gabon ba wata babban ƙasa ba ce. Ko ma menene alaƙan da take tsakanin Gabon da Faransa, amma reni ne wai a ce an yi ma Police Nationale kyautan vélo guda biyar. Gaskiya dai kam abu ne na Afirka mu tashi mu farka. Kafin mu tahi maganan Baba Tchiani da Burkina Faso, Banque Mondiale, Bankin Duniya, FMI, sai suka tambayi Captain Ibrahim Traore wai ya biya wasu bashi masu yawa na kuɗi wanda aka ci su tun lokacin Blaise Compaoré. Ibrahim Traore ya ce to in haka ne a kawo mashi rahoton bashin nan, me aka yi da su na aiki a cikin ƙasa, wasu banki ne, kuma yaushe ne ita Banque Mondiale kin ta zuba ma Burkina Faso, duka yana son rahoto dalla-dalla. Matsalan nan take.
Banque Mondiale da kanta bata da wannan rahoton. Abu ɗaya da suke da, akwai kuɗi da ake biyan Burkina Faso. A nan shine duniya duka ta rikice, kuma Afirka duka muka tashi muka gano da yaudaran da ake yi mana na bashi da ake bamu. Sai ya bayyana da cewa yawancin bashin da ake ba Afirkawa a ce ana yin wani aiki da su ne, ƙarya ne. Ana rubutawa ne a takarda a ce an ba mu kuɗin, amma kuɗin ba su zuwa ƙasashenmu, kuɗin ba a zuwa a yi aikin da su. Sannan kuma wai sai in lokaci ya zo sai a ce ƙasashenmu na Afirka sai sun biya wannan bashin. Cikin abin da ya sa muka ga kanmu, banda zalunci da rashuwa da ɓacewar 'yan siyasa da muke da, ga sunan kuma suka kasa hiddo mu daga wannan yaudara da Banque Mondiale suke yi mana. Da yi su 'yan siyasa lokacin daga an ce an kawo kuɗi sai an ɗan ba su wani abu, sun sata sun sa aljihunsu, su kenan bata dame su ba. Captain Ibrahim Traore na Burkina Faso ya tona ma system gaba ɗaya na Banque Mondiale asiri, abun wanda suna yi ma fata da a ce ba su taɓo shi ba, yanzu shine ake magana a cikin duka duniya. Kuma daga Burkina Faso suke nuna ma Afirka gaba ɗaya na cewa ba su kaɗai bane aka ma haka. Yau Niger ba ta rasa irin wannan dosiye. Senegal kwanakin baya ana maganan wasu bashi wanda hukumar Macky Sall ta ce wai a ɓoye suna nan ana ta neman ya ne za a sasanta tsakanin Senegal da Banque Mondiale. Ku diba yanda ake yin duka ƙulla-ƙulla da a murƙushe ƙasashenmu na Afirka. Sai maganan Baba Cani a Maraɗi. Alhamdulillah, da farko mu jinjina ma Maraɗawa dukansu bakin ɗayansu, da gouverneur da sarakai da ade da mutanen Maraɗi, maza da mata, yara da manya, na cewa tarban da kuka yi mu Baba Cani, gaskiya masha Allah, mu jinjina muku, muna godiya. Kaman ku kaman duka jihohi, masha Allah, kowace jiha ta yi azon abu a gani, Maraɗi ita ma ba baya ba. Baba Cani cikin bayanin shi da ya yi da aka yi babban taro a Aren, abubuwa masu mahimmanci kullum da yake magana a bisansu: tsaro, ruwan sha, abinci, bunƙasa arziki da sama ma matasa aiki. Wurin tsaro ya jinjina ma FDS kinmu, sojawa mu, fartar kinmu na Maraɗi, dukansu gaba ɗayansu, gendarme, Garde Nationale, police, eaux et forêts, duka gaba ɗaya dai kamar jinjina musu na ƙoƙari da suke yi, musamman ma Maraɗi wuri a bisa iyaka wanda mun gani da yawa akwai sace-sace ko na dabbobin mutane ko kuma akwai hare-hare na 'yan ta'addanci da suke neman su riƙa shigo mana don su ɓata tahiya. Ya jinjina ma ƙoƙarin da sojawa suke, kuma ya jinjina ma su kansu 'yan ƙasa na kamawan da suke ma sojawa don a tabbatar da cewa ta gefen Maraɗi babu wani tashin hankali da zai shigo mana ko kuma wani tashin hankali na tarzoma da zai tashi a cikin garin Maraɗi. Ya yi wannan jinjina, har mun gani ya je ya yi visit kin zone de défense numéro 6 na Maraɗi wurin sojawa, su ma ya ƙara tunatar musu abin da ya tuna ma duka sojawa a faɗin Nijar in ya ta yi, na cewa hukuma za ta yi matuƙar ƙoƙarinta don ta ɗauki ƙarin sojawa don a siyo isassun kayan yaƙi kuma don a kula da su da iyalansu. Sannan kuma ya ƙara tunatar musu da tarihin kakanninmu na cewa sun yaƙi 'yan mulkin mallaka, bai kamata mu yanzu ba mu yi sanyin cikin wannan abun. A Aren da ya yi bayanin shi da 'yan ƙasa, ya yi maganan bunƙasa arziki. Bunƙasa arziki musamman ma wanda har a cikin shi bayan wannan visit ke mun gani ya tayi wani wuri da ake kiran shi Jiratawa, wanda wuri ne ana noma a wurin ta musamman. A rahoto da suka zo suka ce fiye da hektar 1000 ne aka gyara shi a wurin. Banda wannan, Baba Cani ya ce kuma za a ƙara hidda wurare hektar kenan gonaki za a gyara su don a riƙa noma a cikin wurin a hiddo isassun abinci. Baba Cani daga wajejen Jiratawan nan, 'yan Maraɗi ko kun san wajen ku sosai, ya yi ƙara bayyana mana mu 'yan ƙasa don mu sani da cewa idan an yi noma isassa a wannan gefen na Jiratawa, shi kaɗai ya isa ya ba Maraɗi gaba ɗayanta abinci. Wannan tunani ne na shugaban ƙasa wanda yake diba gaba, wanda kullum dibawa ake a garuruwa. In kun tafi Zinder, akwai gefen da aka ɗauka inda aka yi kula da shi na harkan amma grand irrigation, Difa haka, Doso haka, wajejen Tawa haka. Amma ko ina sai a riƙa diba wurin da ya yi lema, wurin da ya yi kyan noma don a yi noma ta ba isasshen abu. Duk shugaban da ya hito da wannan program kin, wallahi shugaba ne wanda yana son ƙasar shi a ci gaba. Abu biyu ne, tsaro da abinci. In kuna da wannan abun isasshe, to kowane ci gaba za ku yi. Wannan shine amma sirrin duka ƙasashe da suka ci gaba. Har yi alƙawalin cewa banda noman nan da ake gyarawa a Jiratawa ana shishiryawa, za a sa miliyar 60 na sefa miliyar 60 na sefa, wanda za a yi kamfanunnuka da za su riƙa sarrafa kayan noma in sun hito. Kenan in shinkafa ce ta hito, a riƙa sarrafa ta ana gyara ta, in masara ne ko kuma dawa, a riƙa yin macaroni ko buski, ko kuma in wasu kayan legume ne maima ne har ma mu riƙa gani mu ma ana yin tumatur na kwankwani da sauransu. Za a sa miliyar 60 don a yi wannan kamfanin da ake kiran shi agro industrial. Kenan kamfani ne da za a riƙa sarrafa kayan noma. A nan wurin bunƙasa arziki ya kirayi 'yan kasuwa, ya ce don Allah su zo su buɗe kamfanunnuka a Maraɗi, musamman tunda akwai hanya ta jirgin ƙasa wanda an ma kusa ƙare ta, za ta haɗa Kano da Maraɗi. Abu ne wanda zai gyara mana kasuwanci, mu riƙa kawo kayayyaki daga wajen su, mu ma mu riƙa hidda namu, wanda sosai zai kama, tunda a cikin bayanin shi ya ce za a yi wani abu da ake kiran shi Port Sec. Port Sec kaman port ne inda ake tattara kaya, amma ba ta ruwa yake bi ba. Kenan in dai akwai jirgi musamman, kuma jirgi abu ne yana lodin kaya sosai, jirgin ƙasa, train kenan, sai ya riƙa kawo kaya kamar muna da port ne a Maraɗi, isassun kayayyaki na komi ma insha Allah. Abu na bunƙasa arziki da General Tchiani ya yi alƙawali a Maraɗi. Ya ƙara tafiya da cewa zancen lafiya, za a gina abubuwa wanda ake kiransu Centre de Santé Intégré, likitoci kamar ƙanana, ba manya ba kamar hospital za a ce, amma wurare daban-daban za a gina guda 15 insha Allah. Ya ce wani alƙawali ne da hukuma a jihar Maraɗi kaɗai kenan. Sannan Hopital de la Référence kin Maraɗi za a ƙara mata na'urori, a gyara ta, a kawo mata technology isassa. Kuma wannan ba magana ba ne, tun kafin Baba Tchiani ya yi wannan maganan jiya mun gani ministan lafiya a cikin ƙasa gaba ɗaya yana zuwa ko'ina don ya riƙa diddibawa a riƙa kawo na'urori na isassu a jihohi daban-daban namu na Nijar. A zancen ruwa kuma Baba Tchiani haka ya ce wajejen Maraɗi su ma zancen wasu ruwa a wasu ƙauyuka da ma cikin Maraɗi ville insha Allah yana ƙarewa, tunda akwai wani gyara da ake yin shi a wajen Caɗuwa wanda za a yi matattarar ruwa ta riƙa ba da ruwa gaba ɗaya a jihar Maraɗi. Baba Tchiani, mu ƙara lura na cewa duk inda ya tafi matsalan ƙasa yake dibawa ya yi magana a bisanta. Ba alƙawali ba ne na siyasa, tunda ba neman yake mu zaɓe shi ba, ba zaɓe ake ba, ba demokarasi ake ba, shugaba ne Allah ya kawo shi a wurin, ya san da amana ce ya ɗauka, sai yake diba duka matsaloli na ƙasa kuma yake ƙoƙarin da a gyara. Jinjina muke mishi kuma muke fatan insha Allah ayakunan nan duka da aka yi magana za a fara su da a hidda ƙasashenmu daga matsalan yunwa, daga matsalan talauci, daga matsalan tsaro, don mu bunƙasa ƙasarmu. In kun ƙara sauraron bayanin Baba Tchiani duka a inda yake yin shi, za ku san da cewa mutum ne ya zo don gyaran ƙasa. Cikin gaugawa labaranmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku insha Allah a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.